Waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Umma Abiha. Umma Abiha.
Na'am, Abu Fatiha. Allah ya sa dai ba mantuwa kai ba mijina. Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taɓa gani na ba?
Oh, I'm sorry. Wallahi, ni ina ma kika ce min zaki je?
A wurin furnitures mana.
Okay, wajen furnitures haka ne. Ah, akwai wasu files da na zo da su jiya, na ajiye su a gefen gadonki. Su nake so ki ɗauko min.
Ok, to bari in je in duba. Ni fa ban gansu ba, anya baka canza musu wuri ba?
To ba mamaki, dan kin sani abubuwa sun min yawa a kaina. Bari in je in duba in gani. Amma fa idan kin fita, ba na so ki daɗe. A dawo da wuri-wuri. Kin ji ko?
To shikenan.
Bari in je. Ah, daga can wuciya zan yi, ba zan dawo ba.
To, Allah ya tsare. A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah shi taimaki abba na. An sha Allahu daɗi ba za ka yi da na sani ba. Eh, wallahi daɗi, kamar ka sani wallahi motar nan duk ta ishe ni yanzu. Ni yanzu ma sport car nake so wallahi a canza mu. Yes!
Muna da kujeru, muna da kayan gado, duk wani abin da ka sani da ya shafi kayan gida muna da shi. Za ki haɗa komai naki a nan wajen.
Gaskiya dai na ga alama. Kuna da kaya, ina ga a nan zan samu duk abin da nake buƙata.
Wallahi haka ne, mu ma je ki gani.
Ah, da Allah je ki haɗa min tea mana.
Nake da wai in nuna mata.
No, kin gani? I will handle it. Jiki kawai jiki. Zo ki ci ki je.
Amma in
Magana fa nake.
Okay.
Eh. Hajiya. Ano, Hajiya kake damu? Minal ko? Na bata akwai important assignment da ta tana yi. So zaki iya zaɓa da abin da kike buƙata? Ya, zaki iya dealing da ni? Ba damuwa, ba wani damuwa. Zaki samu duk wani abu da kike buƙata wanda ya dace da kyakkyawar mace kamar
Wa kenan?
Ke mana.
Ya na ji wannan flas ɗin da nauyi. Lallai ma wazir ɗin nan. Kai? Lallai ma. Kai?
Hajiya, ina ganin babu wanda zai iya zaɓa miki kayan gado wanda za su dace da kyakkyawar mace kamar ki duk duniyan nan, ko in ce a daidai wannan lokacin face ni.
To amma
Ki biyo ni kawai mu je nuna miki irin kayan da suka zaɓi. Ki biyo ni kawai mu je domin na nuna miki irin kayan da suka dace da ki. Bismillah. Hajiya, barka da zuwa.
Fina dai ba Hajiya ba.
Hajiya, duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewar Hajiya ce.
Haka dai ka ce.
Haka ne ma. So ya kika ga gurin namu?
Eh, gaskiya dai kayan ku sun yi kyau don ku hutar da mu zuwa Dubai.
Masha Allah. Hajiya, in dai kuna da irin a garin Kano, insha Allah ai ba za ku taɓa samun matsalar kaya ba.
Gaskiya dai.
So yanzu za ki biya kuɗin ne in cash ko kuwa transfer za ki ba?
No, dama dai na zo ne in ga kayan, idan sun yi sai in je gida in sanar. Idan mun gama yanke shawara sai in zo in biya.
Gaskiya magana ta Allah kin samu rai.
Ka yi haƙuri.
Ano, ba laifi kika yi ba, saboda mata kyawawa ba sa laifi, musamman ma ki. So yanzu sai zuwa yaushe kenan?
Zuwa ƙarshen wata insha Allah.
Gaskiya ba zan iya juriya ba, magana ta Allah.
Ba za ka iya jure me ba.
Ya, ina nufin zan iya jure rashin ki har tsawon wata ɗaya.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai
Waye wannan gayan mai kalamai masu kaifi haka?
Wannan tsari samsam bai
Kuma me yake nufi ne haka?
Ki daina mamaki da jin kalamaina domin yanzu kika fara jin su, kuma za ki ci gaba da jin su daga nan har illa masha Allah.
Kamar yaya?
Eh, kar ki manta ki fa kwastoma ta ce. Haƙƙi ne a kaina in kyautata miki. Don haka zan yi duk yanda zan yi wajen ganin na faranta miki rai a matsayin ki na kwastoma ta.
Gaskiya dai kana da abin dariya. Kana zance haka kamar wanda ake tsara maka?
Duk wanda ya haɗu da mace kyakkyawa irin ki dole ya koyi magana ko da bai iya ta ba. Zan so a ce ki bani izini.
Na me kenan?
Ina so ki bani dama domin na hidimta miki.
Ban gane ba, hidimta min kamar yaya?
Na san lokacin da kika fito daga gida rana lokacin bata ɗaga ba kamar yanzu. Don haka ba zan yafe wa kaina ba a ce na bar ki kin fita da kanki rana ta da kiki kin ji azabarta. Ki bani dama in mai da ke gida.
Kar ka damu, zan iya kai kaina gida. Ban da kai, ai yanzu rana ta yi sanyi, ba zafi sosai.
Ok? Wato fulako za ki yi min kenan ko? To gaskiya ban yarda ba, ban amince ba.
Kana da abin mamaki.
To ai kaɗan ma kika gani.
Umma Abiha? Umma Abiha?
Na'am, Abu Fati. Ashe ka dawo.
Kai matsalar kai da ka san wanda to da an to gidan dama nake ta ƙoƙarin shiga.
To ai ni kuma nan wai sauri nake in je bakin titi.
Okay.
Wallahi to ya ake ciki?
Wallahi normal, maganar yarinya nan ce ta kare.
Kaddai wacce muka yi ka kai mun magana ta a waya.
Kwarai kuwa ita fa. Ai wato abokina ko tun da nake ko in ce na daɗe. Kai tun da nake ma ban taɓa ganin yarinya mai kyan fuska da kyan diri irin wannan yarinyar. Ina mai tabbatar maka wallahi yarinyar nan duk wanda kai duk saurayin da ya ganta bai ji cewar yana son ta ya kasance tare da ita ba, ma'ana ya aure ta ba. To wallahi ina a ji a tambayi a tuntuɓi lafiyarsa.
Kai kai, wato abokina, tun da nake da kai ban taɓa jin kaya wata halittar mace sama da wannan yarinyar. Kai wallahi kowa ce wannan yarinyar ta ciri tuta kuma ya zama dole abu bayanta.
Wannan haka yake. Shi yasa wannan dalilin yasa nake bin komai a hankali step by step. Saboda yarinyar in ka lura da ita za ga cewar ba mace ce da take son roshin ba, ma'ana gaggawa, ka gane? Saboda ta ji hutu, ƴar gidan manya ce, kai kana gani ka sani. A wannan haka yake.
Ajebota ce, ajebota ce.
Wannan haka yake.
Wato ka san wani abu?
No.
Na san ka, na san waye kai, na san yadda kake da ƙwallafa rai akan abu. Duk abin da ka tunkara ka dirfafa sai ka cin masa.
Wannan ai faɗa ma ɓata lokaci ko in ce ɓata baki.
Kai!
To mu je, ina ganin mu ƙarasa can ɗin ko kuwa?
To shikenan mu je, mota tana can ko?
Tunda fita za ka yi ba.
To ba matsala.
Umma Abiha, tunanin me kike haka ne har na shigo na zauna ne ta kwala miki kira amma shiru baki ma san na shigo ba.
Wallahi ko kaman ka sani dan na gaji sosai. Da na fito ma na daɗe a bakin titi ban samu abin hawa ba. Kuma ga hanyar ma da na taho gosulo sosai yanda ka san ana wani taro a titi.
I see. Kin san haka garin nan yake idan yammaci yayi dole a samu gosulo. Amma ki je ki watsa ruwa mana ko za ki samu ƙarfin jikinki, ina ga hakan zai fi sauƙi.
Tom, shikenan. A'a. Wai ni ya na ganka kai kaɗai, ina Fatiha?
Oh, I'm sorry. Na shafa ban gaya miki ba. Fatiha mun biyo ta gidan Umma Sai suka nemi da in basu su zauna su buna a gidan Umma, in ya so bayan magariba sai in je in ɗauko su. Kin ji dalilin da yasa.
To shikenan, yanzu dai me kake so in dafa maka?
Kai, a kake ɗauke ni wani mara tausayin miji mana. A'a, ina tausayin iyalina, ina tausayin masoyiyata. Babu abin da zaki dafa min. Ki tashi ki je ki wanka, in kika samu ƙarfin jikinki, in ya so an jima in kina da buƙata mu fita tare, in kuma ni zan je in nemo mana abin da za mu ci, sai in je in nemo mana. Amma ki zauna, ba sai kin yi girki ba yau. Na yafe miki.
Allah sarki. Thank you, baby baby.
Za ki fara ko?
Waye wannan haka da baƙuwar namba? Mutane ba za su taɓa barin ka ka huta ba wallahi. Assalamu alaikum. Subhanallah, waye kai kuma me kake so?
Wazir.
Na'am.
Wazir.
Abokina.
Wazir.
A'a.
Sau nawa na kira sunan?
Sau uku kenan.
Sau uku.
Eh.
Wallahi baka da sauri. Wato ka gama razana yarinyar nan, ka gama mutuwa a kanta.
Ai yanzu ma aka fara wasa. Ina gaya ma. Eh.
Wait, yanzu tsaya. Ba ma wannan ba. Yanzu misali yadda ka mutu akan wannan yarinyar, yadda kake bala'in santa. Idan ta kasance mata aure, ya za ka yi?
Ba mata aure bace ba. Saboda kai kana ganin har zan iya ga ido huɗu da wannan yarinyar in kasa gane cewar mata aure ce. So don haka ba mata aure bace, kamar sa a ranka.
To Allah ya sa.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye in an
Sarauniya ta Ummu Abiha, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Dan Allah ne dai ka daina fasa min kai. Kallo ɗaya fa za a yi min a gane cewa ni matar Abu Hanifa ne. Don haka sai ka tattara wannan zigan naka bai samu shiga ba.
Wato wani lokacin idan na kalle ki, kina min kama da budurwar da bata taɓa yin aure ba.
Kai ma dai ka san babu yanda za a canza ma tuwo suna.
Na ji. To abin da yake ƙara bani mamaki shine idan ni mijinki ina miki wannan kallon, to amsar ita ce su kuma mutanen waje wani irin kallo za su yi miki. Ni fa bari in gaya miki gaskiya, idan ba da ban wani abu ba, ni da fitan nan ma da kike yi ba a san raina ba, sai a daina ta. In ku har za ki fita, sai dai a fita ƙafata ƙafarki.
Ka kwantar da hankalinka. Na riƙe mutunci na kafin in yi aure. Me yasa kake tunanin ba zan iya riƙe mutunci na ba a yanzu bayan da na riga na yi aure?
Subhanallahi. Ki daina faɗar haka, domin ni ban taɓa zargin ki ba, ban kuma taɓa tunanin za ki kasa riƙe darajar ki a matsayin matar aure ba. Na shaida ki a matsayin mace ta gari tun kafin na aure ki. Don haka sam sam ki daina wannan tunanin. Zan ci gaba da kallon ki a haka har ƙarshen rayuwata.
Shikenan. Saboda haka yanzu dai ka ci abincinka.
Kar ki damu da sai na ci abinci, domin ni ke kin fiye min abincin. Idan ina kallon ki bana tunanin komai.
Me ya kake cikin ofis ɗina ba tare da neman izini na?
Dan Allah ka yi haƙuri, ban san za ka shigo yanzu ba. Kuma ai na ga ba wani abu ba ne dan na shigo ofis ɗinka, tunda dama ni yake kula da ofis ɗin ko?
Hajiya, me ya kawo ki, me ke tafa da ki?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Wai shin me ke faruwa da Wazir ne? Kwana biyu jikin shi duk a sanyaye?
Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Allah dai ya sa lafiya. Zuciyata ba za ta juri ganinka a cikin rashin walwala ba, domin kai amana ne ga ruhina. Wallahi wallahi da na san wanda ya silan jefa ka cikin wannan damuwa. Wallahi da sai na ɗau mummunan mataki a kansa. Kowaye shi.
Waye?
Subhanallah, kada ya ce har kin manta wannan muryar ta.
Dan Allah ka rufa min asiri. Ina tare da mijina.
Kada ki damu, ban yi fushi ba. Sai dai na yi matuƙar mamaki. Musamman yadda na yi wa muryar nan taki. Ko in ce irin yadda da na yi wa muryar nan taki da gane ta da na yi. Ba na tunanin ko mutuwa ne aka saka ni a cikin kabari na. In na ji muryar nan taki ba na tunanin ba zan gane ta ba. Haka ke ma kuma tawa. Kira ne miki ban gajiya. Sannan kuma in ce yaushe za ki zo ki ɗauki kayan ɗakin ki. Hakan ba ta ƙara faruwa ba, sannan na yi miki alƙawarin ganin bayan duk wani wanda ya ƙara yunƙuri ko kuma ya yi yunƙuri na saka ki a razani ko damuwa.
Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? Wallahi ni matan aure ce.
Hello? Hello? What? Mace ta kashe min waya? Wannan yarinya wace ce da za ta kashe min waya? Tabbas ya zama dole. Sai na nemo wace ce ita da har za ta kashe min waya.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Sweetheart, me ya faru na ga fuskar ki ba fara'a?
Waye ba zai gane.
Wallahi kai dai bari kawai. Masu kayan can ne wallahi suka kira ni yanzu. Wai akwai wa'inda suka zo siyan kaya kuma sun ga kayan mu sun ce lallai lallai wa'innan suke so. To shine suka kira mu akan cewa mu je mu biya kuɗin kayan nan yau.
To kin gaya wasu umma?
Wallahi ban faɗa musu ba. Daman so nake idan zaka je ɗauko Fatiha sai in bi ka mu da fitare sai in gaya musu idan suka ba da kuɗin in ya so sai in wuce kawai daga can in je in ba su.
To hakan ma yayi, amma sai dai ina ganin ke kaɗai za ki je ki ɗauko ta saboda yanzu na ban mota a gurin gyara.
Kai amma dai motar nan bata kyauta min ba. Ba na so in sake shiga ranar nan wallahi yau. Ɗazu baka san wahalan da na sha ba ne shi yasa.
To ya aka iya da yau da gobe? Dole haka za ki haƙuri, iya yau ne.
Sai ki haƙuri haka ki gangara ki je ki ɗauko ta. Waya ki ce fa take ringi.
Wallahi kaga mutanen nan ne. Sai faman kira na suke ta yi, ni gaba ɗaya ban san me zan ce musu ba.
To amma dai ya kamata ki ɗaga kafin ta katse ko?
Kaga ma Zara ce, sai da na ɗaga ma na ji muryanta.
Barin ba ku guri ku tattauna. Bari ni in je.
Hajiya sannu.
Yauwa sannu, barka dai.
Barka dai.
Kamar na so in gane muryar nan ko?
Ai idan ma baki gane murya ba, ina da tabbacin kin gane fuskar nan.
Mm, haka ne.
Hajiya ba ku zo kun karɓi kayan ku ba, ko su kuke yi mu biyo ku da su har gida?
Mommy, waye wannan?
Ni ma dai tambayan da nake so in mai kenan Fatima. Da Allah waye kai kuma me yasa?
Ah no, it's okay. Ina ganin tunda na tabbata gida kuka nufa, tun daga 'yan makaranta na ga kin je kin ɗauko ta, ai zan iya taka muku zuwa ko ƙofar gidan ne ko?
Kar ka damu, dama mu muka fito da kanmu kuma za mu iya mai da kanmu da izinin Allah.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
To kaga shikenan. Ko ba komai dai ai na ga gidan. Za ki ganni insha Allah.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Ah, ya ina ta sauri in zo in same ka a gida kuma na ganka a ƙofar gida. Na ji muryarka a waya da cike da ɓacin rai da kuma damuwa. Wai me yake faruwa ne?
Wallahi ina tsoro ne kar hasashen ka ya zama gaskiya.
Hasashi wanne kenan?
Ka tuna lokacin da kai min magana kwanakin baya kake ce min to idan kake zolayata, idan kuma Fina ta kasance mata aure ya zan yi?
Kwarai da gaske na tuna sanda nema wannan maganar.
To yau yau ɗin nan na ganta da wata ƙaramar yarinya, kuma yarinyar jin kunne na ta kira ta da momi.
What?
Yes.
Kai! Da sake. Gaskiya kaga ƙanwarta ce.
No abokina, kar ka faɗi abin da wai dan kana son ka faranta min. Wanda gaba idan na gano ba haka ba ne ba, ba zan taɓa yafe ma ba wallahi.
To amma dai gaskiya ya kamata a bincika wannan lamarin.
Eh, zan yi bincike. Kuma wallahi idan na gano cewa mata auren ce da gaske, kai ko matar shugaban ƙasa ce, wallahi sai dai ta auri maza biyu.
Me?
Yes.
Ina ka taɓa jin an yi haka?
Za a fara a kaina. Ka zo mu ci ko da ki ka ce ba shiga za ka yi ba. Ma yi magana lafiya.
Amma dai a bincika wannan lamarin.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Me kake so a guna?
In an tantance
Amma me yasa sai yanzu kika min wannan tambayar? Me yasa baki min tambayar nan tun a baya ba sai yanzu?
Kar ka ƙara kira na ina gidan mijina.
What? Kina nufin ki ce min kina da aure? Ya aka yi hakan ta faru?
Tabbas ina da aure. Wannan dalilin ne yasa na ce bari in zo in maka gargaɗi akan kar ka ƙara kira na. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai na gaya ma mijina.
Ke ko kunya baki ji ba? Na abin da kike faɗa min? Look, na san me nake yi. And I don't fall for this. Kar ki sake idan ma wasa kike to wallahi ki daina. Domin kuwa san ki yanzu na fara kuma babu wanda ya isa taka min birki a kansa.
Wallahi na yi da na sanin zuwa wajen nan. Wannan wani irin muguwar ƙaddara ce.
Ni kuma ina cike da farin ciki da wannan kaddarar ba, domin kuwa dama ce da na daɗe ina jiranta sai yanzu ta zo har inda nake.
Ba dai siyan kaya ba ne? To na fasa, zan ga ta inda zaka ƙara ganina.
Hajiya Fina kenan. Lambar wayarki ba ta yi min wahalar samu ba sai gidanki. To wallahi barkici. Idan na ga dama, idan na ga dama, wallahi za ki iya gani na har tsakar gidanki, har cikin faloki za ki iya gani na kaɗan da aiki na wallahi.
Wallahi ƙarya kake yi, gidana ya fi ƙarfin ka je shi, balantana kuma har ka taka kafanka ka shiga falo na.
Ta ya zan yadda ke mata aure ce bayan babu hakan a tattare da ke? Dubi ki ba. Ki nuna min alama guda ɗaya da take tabbatar da cewar ke mata aure ce idan gaske ne. What? Wannan yarinyar sai na binciko ko a ina take, wallahi sai na binciko. Bata san da ba ne ba. Wasan yanzu ma aka fara.
Laifin waye, na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni?
Ni tun ɗazu muna ta jiran ki, muna ta jiran ki, kin daɗe kuma fim ɗin yayi daɗi.
Wallahi kuwa, wai sauri ne ta yi ma saboda kar in daɗe. Na daɗe ko?
Daɗe ta daɗe ko?
A ta daɗe sosai ma, don sai da muka zauna muka jira ko za ki zo, muka ga baki taho ba, kawai muka ce kai bari mu dawo.
Ai ko da kun je ma ba tare za mu dawo ba, saboda da na je ma bata nan, ta shiga makwabta sai da aka kira min ita.
Oh, gaskiya momi kin daɗe sosai.
Amma dai kun ci abinci.
Eh, mun ci abinci, amma fa ba naki ba.
Mun ci abinci a gidan su Umma har da.
Ya isa, ba na son ji. Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
To, mama na, fim ya zo ƙarshe ko?
Gaskiya ne Daddy, kuma gaskiya a Ɗalib sun iya fim mai ma'ana.
Eh, shi yasa ai tun kafin mu haife ki su muke kalla, domin su ne suke sanya fim ɗin da ya dace da iyali.
Gaskiya ne kuma Daddy.
Sosai kuwa. Ah, maza ki je ki gaya wa ummanki an kusa fara fim ɗin Ummi Nawara, saura kaɗan kada a je a bata labari. Maza ki kira wuta. Fina-finai masu ma'ana ai su ne fim wanda za ka iya kallo da iyalinka.
Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
Alai.
Dauta.
Dama mom, Daddy ne ya aiko ne ya ce yanzu in ga miki za a fara shirin Ummi Nawara a tasha At-Tarif.
Wow. To shikenan, je ki ga nan zuwa. Ashe dai baki kashe wayan ba.
Ke dai bari kawai, wannan takadirin gayan yana so ya rusa min farin ciki na. Tom, shikenan dai za mu yi waya anjima. Na san idan na daɗe Abu Hanifa da kanshi zai zo.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Allah ya sa dai ba su fara ba.
Ba a fara ba Momi, saura ƙiris a fara.
Ai na so kin yi nawa. A sa fim ɗin nan baki ƙaraso ba, ga wanda zai baki labari.
Haba da in baka yi labari ba na san Dota za ta bar labari ko?
Ai Daddy ya ce kar in baki labari.
La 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 la, wato ku ce dama shiryo ta kuka yi ko? To ta Allah ba ta ku ba, Allah ya sa dai a gabana za a fara.
To ina san dama yadda kike maita fim ɗin nan, ai ba za ki taɓa bari a sa ba a gaban ki ba.
Wazir, na lura ka fara yi wa alaƙar mu riƙon sakainan kashi. Ka manta ga baki ɗaya ina existing a wannan office ɗin. Kuma wallahi zuciyata ba za ta aminta da hakan ba.
To ai ni kuma ban ga wani abu na canji ba. Wani abu kika gani? Ba abin da na gani ya canja.
A baki ba? Amma ai a zahirance ba haka ba ne.
To ai ni ban ga wani canji ba. Saboda yanda kike da can a gurina haka kike har gobe kuma. Biki canja ba.
Ka maida ni tamkar hoto? Gaskiya ya kamata ka canza wannan salon tafiyan naka.
Haka tafiyar tamu za ta ci gaba da kasancewa. Saboda a kamfanin nan a ƙarƙashi na kike aiki. Kin ga kuwa ina ganin an ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki.
'Yar aiki? Yau ni ka kira da 'yar aiki, Wazir?
Look, ni fa kake fassara min magana ta. A kamfanin nan kike aiki a ƙarƙashi na kuma. So ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki na.
Naji a ƙasar ka nake aiki, amma ni ba 'yar aiki ba ce.
Ke, get out of my office. I say get out! Ina da abin da zan je yi. Ko biki ji ba?
Ka daina tunanin za ka yi soyayya da ni a lokacin da kake so, ka shiga zuciyata a lokacin da kake so, sannan kuma ka ce za ka rabu da ni a lokacin da ka ga dama. Wallahi ba zai yiwu ba. Oh, ai kan ma zan fita ko baka ce ba. Zan fita, amma ina so ka sani. My eyes.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Minal, what are you trying to do? Me kike shirin aikata ne?
Shh, shuru, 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 shuru. Kai ƙasa ƙasa da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yar aiki?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Look, Minal, ba na son irin wannan wasan. What is the meaning of all of this?
Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yar aikinka?
Me yake so ne wai dan Allah?
Wannan, this is the first and the last warning. Ina so ka sani duk abin da za ka aikata, ina tare da kai. Ba zan taɓa barin ka ka shaƙi iska ba. Matuƙar za ka juya min baya. Ba na son wata jinsin 'ya mace ta raɓe ka, ko da ko a mafarki ne. Idan kuwa hakan ya faru, wallahi tallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanta. If you say so.
What? You must be joking.
Kuma wallahi tallahi Wazir, zan tabbatar maka da abin da nake faɗa. Wallahi kuwa.
Ai wallahi da baki zo ba da kaina sai na nemo ki.
Me ke faruwa ne?
Wallahi ƙawata ina cikin tashin hankali. Daga zuwa ganin kayan ɗakin Yusra, gaba ɗaya mutumin nan ya biya ya nanike min sai ka ce maye.
Ni fa bana fahimtar waɗannan zantukan naki.
Ki fito fili ki min bayani filla-filla. Kin san kan nan nawa baya ɗaukan mugun ƙulli.
Ina maganan da muka yi da ke kwanaki akan bikin Yusra. Zan je in ga kayan ɗaki kamfanin da kika min magana. To na je na ga kayan su, gaskiya kayan su yayi kyau. Da har mun yi magana da su ma, na shiga ofis ɗin su mun gama magana. Zan ba su kuɗi sannan sai mu su ajiye mana kayan. In lokacin biki yayi sai su kawo.
To sai aka yi yaya?
To shikenan dai, tunda na bar wurin ana ta kirana da sabon namba. Ana ta mun wasu irin maganganu marasa ma'ana, na kasa ganewa. Sai daga baya da na yi nazari na fahimta ashe wannan mutumin ne mai kamfanin yake ta kirana a waya.
To a ina ya samu namban ki?
To ni ma dai abin da na kasa ganewa kenan, saboda ni dai na san ban ba su namba na ba, kuma ban fita da katin Abu Hanif ba. Gaba ɗaya ina cikin ruɗani dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye?
Eh, yanzu in shiga gida, in na shiga gida zan kira ki.
Hali ne.
Ok, kar ki damu, zan kira ki insha Allah.
Hore ba.
Alaikum salam. Ina wuni baba? Ko za a kirawo maka mai gidan?
Haba, haba. Na karɓi dai ina wuni, amma ba maganar baba. Saboda gurin ki na zo.
Waje na kuma?
Ƙwarai kuwa. Tunda Allah ya sa yanzu muna magana da yaran nan, Allah ya sa ni tozali da ke, sai na ji duk duniya ba wacce ta kwanta min a hankali, ta kwanta min a rai irin ki.
Ban fahimce ka ba.
To ina so ki fahimci cewar mai jin kishirwa a Sahara baya ganin nisan inda ruwa yake.
Ka sake batar da ni dai.
Ina so ki fahimci cewar kyallin diamond baya ɓacewa a cikin ɗaruruwan gawayi.
Alhaji, ya kamata ka min Hausar da zan fahimta, domin sauri nake yi.
Wanda ya san darajar goro shi yake rufa masa algarara har ya yayyafa masa ruwa.
Kai ni inda kake so mu je, domin ba ni da lokaci.
To bari ne miki gwari-gwari. Gaskiya na jikin kwanta min a rai. Ina matuƙar ƙaunar ki.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Nan gurina ne nakan ɗan yi gine-ginen gidaje haka, in ba da wasu haya, wasu kuma na siyar. Harkokina kenan. Suna na Alhaji Maude.
Alhaji Maude kake ko? To na ga kamar baccin naka yayi nisa. Idan ka farka, zaka iya wucewa. Ni na yi ta nan.
Ai a farke nake.
Tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni?
Ai gaskiya wannan ba ta bari ba ce ba. Wannan ta shiga taro ce. Bari dai yaron nan ya dawo. Ina nan kanki zan dawo.
Ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Tantance waye ba zai gane ba. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai.
Banda ma rainin hankali irin nashi, wai ni zai kalla ya ce yana so?
Ke kuma a yawo daga ina ke da wa kika shigo sai wani bambami kike yi?
Wani tsoho ne ya tare ni a waje yana ta rarraina min hankali, wai ni zai kalla ya ce yana so.
To ai tsohon shi ya dace da ke.
Ni kike haɗawa da tsoho?
To menene tsoho ya ganki ya ce yana so? Kar fa ki manta akwai alƙawari a kanki.
Amma dai dan biki gan shi ba ne wannan tsohon. Ta ya za a ce ya kalle ni? Har da tsugunawa har ƙasa ina gaishe shi ina ce mai baba, wai zai kalle ni ya ce yana so.
To yanzu dai shikenan, daga ina kike?
Daga makaranta nake. Kawai cewa ne na ɗan yi missing ɗin antina, bari in zo in ganta. Ke kuma gashi na zo sai kwakwaɓa min maganganu.
To yanzu shikenan, ki yi haƙuri, ya wuce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai.
Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi domin azabtar da ita. Ta nan ne kaɗai Minal za ta san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ina so Minal ta san cewar idan har mai kuɗi ya ce da kai zo mu ci abinci, ba wai yana nufin ya daidaita kanku da shi ba ne, a'a. Face ya yi hakan saboda kyautatawa. Idan kuma ka riƙe hakan a matsayin ya daidaita matsayinku, to sai ya mayar da kai bawa.
Haka ne, amma wallahi ina mai tabbatar ma abokina, Minal ta wuce duk inda kake tunani, domin ko shu'umin mace ce.
To me a ciki? Sai mu ɓatar da ita kawai shikenan.
Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda me?
Saboda Minal amana ce a gurin mahaifinmu.
To da ta tona ma asiri kuma fa?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an
Ina son ganin Fina.
What? Fina? Ya kai ka san sunanta bayan kuma ni ban faɗa ma ba?
Kana aikin ka, ina nawa.
Wai har yanzu karatun kake yi ne?
Wallahi kin san mu ba ma gajiya da 'yan dube-dube. Na ganki da baƙuwa ne, kuma na san ita tana yawan yin dare idan ta zo kafin a zo a ɗauke ta. Shi yasa ma ni na ƙyale ku na tona kawai nake ɗan karatu na.
Ai shi yasa ma na ta janta da fira, duk tunani na ka riga ka shiga ka kwanta.
Ni ina zan yi kwanta kuma ba tare da na ganki ba, yake son ba zai yi ba.
Ka ganta ma wallahi, ita ce take kira na.
Okay, to wannan abu dai ina ga ta je gida ne shi yasa take kiran ki. Bari ni in tashi in shiga in yi shirin kwanciya kafin in shigo ko?
Samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Waye? Dan Allah ka rufa min asiri. Ina tare da mijina. Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? Wallahi ni matan aure ce.
Tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce,